Waƙoƙinsu kuma suna siyarwa da masu hawa ko masu saka. Ba na ɗaya daga cikinsu, saboda ni in nayi waƙoƙi na, waƙa ta alhaki na ce ni kaɗai. Wannan waƙar da ne kuma na samu wanda ya fi ni damuwa da ita, nake jin zan ce ne ya matsa min har mun yi cinikinta na siyan masa, kuma ba ɗan garin nan bane. Yana da yancin ya saki waƙarsa, ba ni da yancin in sa mai iyaka akan waƙar. Wala Allah in ni ne na yadda, ni ma bai zama lallai na yadda in ce na yi waƙa ta alhalin babu wanda ya kira ni ya ce zo in taimaka maka da aikin sisi. Kuma sai lokacin da na gama hustling ɗina, na sha wahala ta, Allah ya kawo mini damar in ci abinci na ko in nemi arziki na.
Waƙar za ta lalata tarbiyya, sai ya ce ai batun tarbiyya na farawa ne daga gida.
Amma magana tarbiyya kuma da kai, kowaye ya ce za ka ba shi tarbiyya wa 'ya'yansa, ya yaudari kansa, ya ci amanar Ubangiji, saboda amanar 'ya'yansa a hannunsa aka danka ta, tsakaninsa da Ubangijinsa shi zai ba su tarbiyya, in ta lalace shi ya lalata ta.
Kana nufin waƙa kan ba ta da alaƙa da wani lalata tarbiyya da ake zargi?
Ne ne alaƙar ta da lalata tarbiyya bayan charity begins at home? Daga gida take fitowa. Duk wanda tarbiyyarsa ta lalace, daga gidansa ta lalace. Duk wanda ya ce za ta lalata tarbiyya bai iya riƙe gidansa bane, ba zai iya ba gidansa tarbiyya ba. Addinin Musulunci mai sauƙi ne. An riga an gaya mana komai tun kafin a haife mu, tun kan a san za a haife mu. Wanda zai gyara maka tarbiyya sai kai za ka gyara tarbiyya yayanka. Yau idan muka waɗi muka mutu, kawai sai a kira a ce wancan lauyan tarbiyya yayansa ta lalace, kai a dogon jaya ka masa akan mi?
Tuni dai wannan waƙa ta Cas ta fara ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Shin hakan yana nufin mawaƙan sun haɗe wa gwamnati kai ne, inda suka gudu suka koma wata ƙasar inda za su ci gaba da yin waƙoƙinsu a can, ko kuma me hakan yake nufi? Za mu so mu karɓi ra'ayoyinku a shafinmu na comment box da ke ƙasa. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.